Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sanyin jiki da na murya ya ce, "Kin isa. Ba na faɗa hakan da nufin ɓata miki rai ba ne, Allah ya huci zuciyarki." A gajarce ta amsa da amin. A take a wajen ta umarci Al'amin da ya je ya yi wa masu gadi jagoranci zuwa sashin su fitar da komai. A ɗebo kayan da ke cikin sashin da ke kallon namu a mayar da su cikin namu. Sannan haka ya miƙe ya fice, ina jin zuciyata ta nemi wani irin azababben zugi. Ƙwalla suka ciko mini ƙoramar idanuna, na yi saurin mayar da su. Muna nan zaune a wajen Al'amin ya dawo yana shaida mata an cire komai. Ta jinjina kanta tare da cewar za ku iya tafiya. Bayan sallar zuhur ki zama cikin shiri domin za a yi baƙi kuma za su ganki. To insha Allah, a tashi lafiya. Na amsa mata sannan muka tashi muka fito. Ban san sanda hawayen da nake dannewa suka kwaranyo ba. Lokacin da na yi tozali da dukkan kayan da iyayena suka yi mini. An kwashe su a gefe waje guda. Hatta kayan katakon ba su tsira ba duk da jajircewar da Hamma Ahmad ya yi wajen ganin an zaɓo mini mai ƙarko kuma na kece raini. Ko kallon kayan da aka sauya a cikin falon ban yi ba, na wuce ɗaki da sauri. Ya rufa mini baya, na zauna na zabga tagumi ina hawaye. A kusa da ni ya zauna tare da naɗe dukkan ƙafafunsa waje guda ya ce, "Ki yi haƙuri Aisha. Zama da Amma tabbas sai mai haƙuri, mai haƙuri ma sai mai tsananin haƙuri. Don Allah ki taimaka mini wajen yi mata biyayya domin a yanzu ita kaɗai ta rage mana, mahaifinmu ya rasu. Duk ba na iya ƙetare umarninta ko kuma ne mata musu a kan komai. Amma ba hakan ba ne yake nuni da cewar zan bari ki tozarta a cikin gidan nan. Wallahi ina son ki kuma ba zan taɓa jure ana wulaƙanta ki a kan idona ba." Cike da ƙarfin hali na ɗago idona da har yanzu yake tsiyayar da ruwan ƙwalla na sauke a kan fuskarsa ina faɗin, "Abu ne mai kyau yin biyayya ga iyaye, musamman uwa, domin babu wani abun da za ka yi ka biya ta kwatankwacin rabin ɗawainiyar da ta yi da kai. Ba za a mayar da kayan ba, za a sanya su a cikin ɗayan sashin tunda baƙi kawai ake saukewa a cikin shi." Kaina kawai na jinjina masa, ya ƙara matsowa dab da ni har muna jin fitar numfashin juna. Ya kai bayan hannunsa yana share mana hawayen da suke fareti a bisa kuncina. Na lula duniyar tunanin shin wane irin zama zan yi a cikin gidan nan da tsarin mutanen cikinsa ya sha bamban da na sauran gidaje. Shin ta yaya zan saba da halin Amma da ragowar 'yan uwansa? Sosai ya ta aikin lallashina, ganin yadda yake nuna damuwarsa a fili ya sanya ni danne zuciyata da nake jin tana tafasa. Na nuna masa babu komai. Ko da wasa ban ƙara bari ya fahimci cewar abin yana damuna ba. Ya shirya ya ce da ni zai je wajen abokansa da suka kwana yau, duk za su wuce za su yi sallama. Irin addu'ar da Umma take yi wa baffanmu yayin da zai fita kasuwa irin shi ne masa. Sosai ya ji daɗi ya sumbaci goshina sannan muka yi sallama. Na zauna a falon ina ƙarewa kayan cikin shi kallo, kaya ne na alfarma wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da hakan. Launin ruwan toka da kuma dogayen labulaye ruwan ƙasa. Haka kawai na ji raina a dagule. Bar na rasa me yake yi mini daɗi. Duk kyawun kayan sai na ji ba su wani burge ni ba balle ƙyalƙyalinsu ya ɗaɗa ni da ƙasa. Ban motsa daga wajen ba sai na ji sallamar 'yan uwana kafin na miƙe har sun shigo. Da sauri na isa gare su tare da rungume Adda Azima tsam a jikina. Dangin su babba ne da na Umma da kuma na Dada. Sai Adda Azima da kuma Abasiya na gaishe su cike da girmamawa. Duk suka amsa mini fuskokinsu a washe. Iko sai lillahi, ke ko Aisha. Ina kika samo waɗannan kujeru masu laushin tsiya? Kana zama yana lotsewa da kai. Furucin Gwaggo Azumi kenan da take matsayin uwa ga Umma domin ita ta riƙe tare ta aurar da ita bayan rasuwar iyayenta. Na kasa cewa da ita komai illa ƙasa da nai da kaina ina murza yatsun hannuna da aka feshe shi da ƙunshi. Adda Azima ta taɓo kafaɗata tare da faɗin, "Ina kayanki suke?" Suna wancan sashin. Kamar ya suna wancan sashin?
Gwaggo Azumi ta yi saurin katse ta da faɗin, me ya haka Azima? Ai ke abin ki taya ta murna ne ma da farin ciki. Allah ya yi mata ilhama ta tsinci dami a kala. A wannan zamanin wani namijin ne zai yi wannan ɗawainiyar ga mata? Ya sauya mata komai lokaci guda. Ke dai 'yar nan wallahi sai dai son barka, Allah ya rufa miki asiri. Ya rage naki, ki yi karatun ta nutsu, ki yi masa biyayya daidai iyawarki. Har yanzu ban ɗago kaina ba, na amsa cikin faɗin insha Allah. Suka tashi suka shiga ɗaki, ban ɗaki da kuma kicin duk suka gani suna ta yaba ƙoƙarin Abdulhamid da gwada tsaruwar kayan da aka zuba. Adda Azima ta ja ni ɗaki tare da tsiye ni da tambayar, ki faɗa min gaskiya Aisha, ke kika buƙaci wannan kayan daga gare shi ko kuma kin raina ƙoƙarin su Baffa ne wajen ganin gazawarsu game da kayan da suka yi miki? Na sauke ƙatuwar ajiyar zuciya mai matuƙar ƙarfi da kuma sauti, kana na samu zarafin faɗin, wallahi Adda ko ɗaya ni ban roƙe shi abin da kike zargina da shi ba. Mahaifiyarsa ce ta ce kayan ba su yi ba, wai za ta ji kunya a wajen ƙawayenta. In dai suka ga kayan shine ta ce a cire su a sanya waɗannan. Ke Aisha ki ji tsoron Allah. Mahaifiyar ta sance ta ce haka? Na ɗaga mata kaina cike da son tabbatar mata da gaskiyar zancen ina mai ɗaurawa da haka ta ce. Da farko ta ce a mayar da kayan gida shine ya ba ta haƙuri aka bari aka saka su a wancan sashin. Ina iya jiyo bayyananniyar ajiyar zuciyar da ta sauke kana ta riƙo hannuna. Ta riƙe gami a cikin nata. Kar ki gaya wa kowa wannan maganar ko da kuwa Umma ko Dada ne suka buƙaci jin inda kayanki yake, ki shaida musu canza miki wasu yayi. Naki an adana miki su, kar ki faɗa wa kowa cewar mahaifiyarsa ce ta ce a cire kayan, kin ji? Jikina gaba ɗaya yayi sanyi ƙalau na ce to insha Allahu zan yi yadda kika ce. Ina fatan babu wani matsala ko? Sai da na yi dogon tunani sosai kafin na ce da babu komai. Ta jinjina kanta tana sakar mana hannuna da ke saƙale cikin nata. To mu za mu tafi don Baffa ya yi gargaɗin cewar kar a daɗe a gidanki saboda tare kuke da 'yan uwan mijinki. Kar su ga kamar wani abun ne ya kawo mu. Na yi saurin riƙe hannunta da hakan ya sanya ta komawa ta zauna daga yunƙurin miƙewar da ta soma yi. Don Allah ku zauna a nan zuwa bayan zuhur. Akwai mutanen da za su zo. Ta ce na zama cikin shiri. Ban san yadda zan yi ba ni kam. Ki kwantar da hankalinki. Za ki iya insha Allahu. Wasu kalar baƙin ne, ƙawayenta da wasu daga cikin danginsu. Ta ɗan yi jim kana ta ce shi kenan bari na yi magana da Gwaggo Azumi ko ni sai na zauna nan su kuma sai su wuce gidan Abida. Don ita ma ba a koma mata ba tun daren jiya. To, muka fito tare da ita zuwa falon sanda muke shigowa ya daidai da lokacin da Asabe da wasu mata biyu suke shigowa da kulolin abinci da lemukan gora masu sanyi. Suka gaisa da dangina sannan suka fice. Sun ci sun sha sannan suka fara haramar tafiya bayan sun yi sallar zuhur. A lokacin Adda Azima ta ce na yi wanka. Ta sanar da Gwaggo Azumi abin da ke gudana, ita ma ta yi na'am akan ta zauna ɗin tare da wani. Wata doguwar rigar atamfa kalar ja da aka ɗinka mini daga gida shi ta fidda mini ta ce na sanya. Ta ɗaura mini kallabi sannan ta zaɓo mini wani lafayar ruwan madara daga cikin kayan lefena. Ta naɗa mini. Ta gyara mini fuska ta tsaf tare da feshe ni da turare. Na fito cas da ni, na ƙara fitowa a matsayin amarya daga sama har ƙasa. Na kalli kaina a madubi ina jinjina kaina. Na jiyo ina kallon ta ina cewa ki cire kayan da za a raba wa dangi da kuma naku daga cikin kayan lefe. Ta waro idanu, ke rufa min asiri. Ko safiyar yau sai da Baffa ya gargaɗin cewar bai yarda a taɓa komi daga cikin wannan kayan ba. Don haka ki bar kayanki. Take na ji na wani irin yanayi na daban. Na zauna a bakin ƙaton gadon ina cewa Baffa fushi yake yi da ni har yanzu. Wallahi kowane irin farin ciki nake yi, in na tuna hakan sai na ji gaba ɗaya na nemi walwalata na rasa. Ta tausasa min muryarta, baya fushi da ke kuma a sannu a hankali komai zai wuce kamar babu wani abin da ya taɓa faruwa. Insha Allah. Sallamar da aka yi a ƙofar ɗakin ya dakatar da ni daga magana da na yunƙura da nufin furtawa. Adda Azima ta amsa, Asabe ta shigo ta durƙusa har ƙasa. Hajiya ta ce a zo a sanar da ke in kin shirya ki fito, baƙinta sun iso. To za ku tafi tare ko kuma za ta biyo bayan ki ne? A'a, za ta iya biyo bayana kawai.
Kawai dai na zo na sanar da ita ne. To ga ta nan fitowa. Adda Azima ta amsa mata har ta fice daga ɗakin ban ɗauke idona daga gare ta ba. Adda Azima ta fara gyara mini lafayar tare da jawo shi ya ɗan rufe mini rabin fuskata. Ta riƙo hannuna muka fito bayan ta gama jaddada mini cewar na nutsu kuma kafin na yi komai na yi tunani na kuma san yadda zan na amsa musu magana. Muka jiyo tashin maganar mutane a falon ƙasa. Cike falon yake da jama'a, muka shigo muka zauna, wata mata ta ringaɗa guda. Muka gaishe su a ladabce duk suka amsa mana. Wace ce amaryar a cikinku? Adda Azima ta yi musu nuni da ni, matar da ta yi zancen ta yamutse fuska. Yanzu Hajiya duk kyau, nasaba, dukiya da ilimin Abdulhamid ya rasa wacce zai aura sai wannan yarinyar? Wannan raino zai yi ko me? Duk suka saka dariya kafin Amma ta furta. Kin san an ce so gaman jini, shi kuma wacce ta yi masa kenan. Haka ne kam. Ta kuma faɗa a daƙile, raina ya sosu sosai amma na danne zuciyata. Nasiha suka yi mana a taƙaice sannan suka fara cin abincin da Asabe ta jere musu a nan cikin falon sashi na har suka kammala. Ba su ce da mu mu tashi mu tafi ba. Haka nan mu ma ba mu gusa ba sai da suka tashi tafiya suka buƙaci lambar asusun ajiya ta, na ce da su ba ni da shi. Sosai suka yi ta yin mamaki kwatankwacin irin mamakin da wanda ya ga wani da bai iya wani aikin ibada kuma baya neman sani a kan shi ba. Suka ajiye mana wasu kuɗaɗe suka tafi bayan na yi musu godiya da fatan sauka lafiya. Suna gama fita na janye lafayar daga kaina zan yi magana Adda Azima ta yi saurin tarar numfashina. Ki yi haƙuri, shi ne kawai abin da zan iya faɗa miki domin ke kaɗai za ki riƙe, shi kaɗai za ki riƙe ki ci ribar a rayuwarki. Wasu hawaye suka gangaro min, ki kai kuɗin, ki kai wasu Umma kuɗin don babu abin da zan yi da su. A'a, ki ajiye a wajenki, ki fara nuna wa mijinki tukunna. Alabishi sai ki duk abin da kike da niyyar ki da su. Lallashi na ta yi da bani haƙuri. Na sha jin ana yi wa amarya huɗubar haƙuri a mafi yawan lokuta, sai dai ban yi tsammanin cewa tun daga wayewar ranar da aka kai ni gidan miji zan ci karo da hakan ba. Ya jikin Hamma Ahmad? Da sauƙi yau dai ya ɗan ɗaga har ya fito waje. Na dafe ƙirjina, na shiga uku. Daman sosai ne rashin lafiyar? Sai da ta gyara zaman ta kana ta ce da sauƙi dai kawai za a ce. Na shiru ban ƙara cewa komai ba, halin da yake ciki ya yi mini tsayuwar ƙayar kifi a raina. Sai da ta yi sallar la'asar sannan Abdulhamid da wani abokinsa ɗaya suka shigo suka gaisa sosai da Adda Azima. Ya sanya aka mayar da ita har gida. Bayan ya yi sallar isha'i na zauna akan sallaya na zuba tagumi, ya zo ya zauna a gabana tare da naɗe dukkan ƙafafunsa waje guda tamkar mai zaman tahiya. Ya ɗage mini gira, wannan tagumin fa na menene? Na sauke numfashi tare da yin ƙasa da kaina, babu. Ban rabo ki da iyaye da ‘yan uwanki don na dinga sa ki tagumi ba. Ina so na ganki kullum cikin walwala, sannan ba na son kina ɓoye min duk wani abin da yake damunki. Don Allah kin ji? Na gyaɗa masa kaina alamar na ji. Ya yi ɗan murmushi kana ya ce ki amsa min na ji. To insha Allah. Yawwa. Dan kin ga bayan amanarki da iyayenki suka bani, ranar ɗaurin aure da safe Hamma Ahmad ya roƙe ni da na kula da ke sosai. Da kuma zamo bango a gare ki da zaki jingina da shi a duk lokacin da kika shiga wani matsala. Na kuma yi masa alƙawarin ƙawata rayuwarki da farin ciki mara yankewa. Ji ne tamkar an sanya igiyar kirtani an ɗaɗɗaure ni da shi. Na gaza cewa da shi komai cikin raina ina ƙara jinjina matsayin Hamma Ahmad a gare ni. Baƙin Amma sun zo, ina fatan komai ya tafi daidai. Ba zan iya tambayar ta ba, shi yasa na tambaye ki. Zancensa ya katse mini hanzari, a hankali na furta babu wani abu, komai lafiya, har kuɗi ma suka bani masu yawa. To alhamdulillah, ina can ina tunanin abin da zai faru. Ya yi ɗan jim kafin na ji hannayensa a kan nawa. Na ɗago idanunmu suka sarƙafe cikin na juna, na kasa ɗauke nawa kamar yadda shi ma ya kafe ni da nashi. Danginki ba su ce ina kayanki ba da suka zo? Na yi nasarar janye nawa idon gefe guda, ba su ce komai ba da suka tambaya na ce da su yana ɗayan sashen. Kin zaɓi ki ɓoye musu gaskiya kenan? Na furzar da iska daga bakina. In dai ina son ka ai dole na zama mai kare ta a koyaushe a kuma gaban kowaye. Ban yi ne ba na ji ya jawo ni jikin shi yana furta min kalaman godiya.
A nan sashin muka ci abincin dare, washe gari da safe bayan mun shirya muka je gaishe da Amma a nata sashin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.